Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani nan tare da Hajiya Naja'atu Muhammad, wacce ko ban yi bayani ba kowa ma ya san Hajiya Naja'atu Muhammad a Najeriya. Kazalika kuma a gwagwarmayar da ake yi, musamman ma abubuwan da suka shafi yankin arewacin Najeriya. Hajiya Naja'atu, kun kira taro daga waɗanda suka damu da harkoki na arewacin Najeriya, inda kuka isar da saƙo, musamman ma na samu ne kan al'amarin kashe mafarautar na arewa da suke tafiya suka zo jihar Edo, wani gari da ake kira Uromi. Shin Hajiya Naja'atu, wani mataki ko wace matsaya kuka tsayar ne kan al'amarin nan?
Eh, kaga abu kusan abu uku muka yi. Na farko dai, mu ɗin nan da ka gan mu muna ƙungiyoyi daban-daban. Akwai ƙungiyoyin kaman technocrats, akwai kuma an yi magana da 'yan Arewa Consultative Forum, mun yi magana da Arewa Elders Forum, wato ƙungiyoyi dai daban-daban. To amma sai muka ce saboda idan muka bari abubuwan nan suka ci gaba a haka, to haƙiƙa za a yi wato ɓarin da zai halaka mutane da yawa. Abin da muke faɗa shine, tun da in ka ɗauka a shekara fiye da 20 da suka wuce, 'yan arewa ba su da wani iko ko wata walwala a kudancin Najeriya. Daga South South a je ana karkashe su, ƙasar Ibo ana ta karkashe su ba gaira ba dalili, ba mace ba namiji. Akwai matar da nake ga Harira, har yanzu ba na manta da ita, da aka farka mata ciki, tana da tsohon ciki. To me suka ci, me suka sha, me mutanenmu ma suke samu a kudancin Najeriya? Babu dan abin da bai taka kara ya karya ba. Amma su 'yan kudu suna nan sun yi arziki fiye da mu nan ma da muke cikin garin, cikin ƙasar mu ce. Amma ba tsangwama, mun ba su suna walwalarsu. To mu me isa ake hana mu walwala a can? To sai muka ga cewa daga yau, daga wannan karan, ba za mu sake bawa al'umma haƙuri ba. Wannan dai mun ce da Allah dan Annabi a haƙuri, amma mun ja layi daga yau. Duk wani wanda aka sake yadda aka kashe mana su a can, to a nan ma duk wanda zai ɗauki fansa ba za mu hana shi ɗaukan fansa ba, don su gane cewa darajar mu, darajar ɗan arewa. Saboda yanzu rainin ya kai da cin mutunci da wulakanci. Yanzu bayan sun yi wannan abin ma a Edo, sun ci gaba da zagin mu da ci mana mutunci. To mu ba dabbobi ba ne, muna da zuciya, amma saboda girma, sanin girma da yakana da iya mulki da ɗan arewa, mun daɗe shekara ɗaruruwa muna yi, mun san yadda mulki yake tafi. So shi sa muka dinga ba da haƙuri. To kaga akwai wannan magana kenan. Na biyu, maganar da muka yi shine yanzu ya kamata gwamnatin tarayya a dawo da maganar cewar yanda za a yi, shin 'yan Najeriya su ma son zama ƙasa guda? Dan yanzu misali, ba za ka ji an ce ana kashe ɗan Najeriya a Nijar ba. Ka gani, muna zaune lafiya da su. Me ba za ka ji ana rigima, ana rashin zaman lafiya da Lagos da Benin ba? To amma me isa Najeriya tsakanin 'yan kudu da 'yan arewa suke mana wannan tsangwama? To shine muke cewa lokaci yayi da za a zauna. Tunda shi Tinubu ma yanzu already ya ka fara ɗauko maganar a zo a koma regions, a koma sashe-sashe. To mu ba maganar a koma sashe-sashe ne, so muke a zauna a tattauna zama ƙasa ɗayan ma muna da iko, muna so a ci gaba. IPOB sun ja sun ce suna son Biafra, waɗannan sun ce suna son Oduwa. To kowa a bashi abin da yake so mana. A zo a tattauna a cikin lumana. Wanda yake so ya zauna, a zauna cikin lumana. Wanda baya so, a rabu, kowa ya huta, don mu samu mu zauna lafiya da maƙotanmu. Shine abubuwan da suka kawo mu.
Yawwa, wato Hajiya Naja'atu, wannan ya nuna kamar sai da aka ja kunne ko aka ba mutane shawara su kwantar da hankali bayan wannan kisa kenan, shi yasa ya jawo mutanen arewa suka yi haƙuri suka yi shiru.
Eh, dan abin da isa yanzu kaga alkawarin da muka ɗauka yanzu daga nan akwai wasiƙa da za mu kai zuwa wajen gwamnan Edo saboda magana diyya da kuma bincike a yi shi na fi sabilillahi, waɗanda suka yi Kisan gillan nan kowa ya gansu, sun nuna kansu ma a hotuna. Saboda haka ya kamata a kamo su, mu ga kuma waɗanda aka kamo ɗin daidai suke da waɗanda suka nuna kansu a matsayin waɗanda suka yi wannan ta'asar. To in aka yi wannan, sannan mu bi diddigi mu tabbatar da cewar an biya al'umma diya, don haka doka ta ce. To ka gani, abu uku ya kawo mu kenan. Maganar mu ba da haƙuri, amma mun ja layi. Daga yau ba za mu sake ba kowa haƙuri ba. Mutum duk wanda aka cuta, ai an samu jami'an tsaro ma a da da suke cewa kowa ya tashi ya kare kansa. Daga dukkan alamu gwamnatin Najeriya ba za ta iya kare al'ummar Najeriya ba. Kuma dalilin da isa ake kowace gwamnati a duniya ana yin gwamnati ne don ta kare rai da lafiya da dukiyoyin al'umma, shine dalilin farko na yin gwamnati. To wannan babu a Najeriya. To shi yasa muka ga cewar to dole maimakon a ta da tarzoma yanda aka kashe waɗanda ba su ci ba ba su sha ba a kudu, mu ma nan a zo a kashe waɗanda ba su ci ba ba su sha ba. To amma waɗanda suke zaune a nan ya kamata su faɗa wa 'yan uwansu na kudu su faga abin da suke ciki a arewa, da dukiyoyi, sun yi dukiyoyi da arzikin da ba su isa su yi a garinsu ba. Saboda haka in ba ku mayar da alheri da alheri ba, nan gaba mu babu ruwanmu, ba wanda za mu sake ba haƙuri.
Yawwa, to in haka ne Hajiya Naja'atu, idan an kamo mutanen nan aka nuna su aka tabbatar su ne, me kuke so a musu ne?
Ai kisa, in ka yi kisa hukuncin kisa ne a kanka. Shi ne magana. To amma a ce an fara bincike irin binciken banzan da ake a Najeriya, a je a ɗauko waɗanda ba su ci ba ba su sha ba a nuna kamar su suka yi, waɗanda suka yi kuma an ƙyale su. Shi yasa har abada ba za a samu adalci ba, ba za a samu zaman lafiya ba. Ai rashin adalci shine yake kawo rashin zaman lafiya.
Yawwa, a taƙaice watakila Hajiya Naja'atu, me kuka lura ne? Shin mutanen nan sun kashe su ne saboda sun ɗauka cewa 'yan ɓarayin daji ne? Shin sun kashe su ne saboda sun tsane su 'yan arewa ne, ko me kuka lura ya jawo wannan?
A sun kashe su ne saboda sun tsane su 'yan arewa ne. Saboda menene ya nuna musu shaidar cewar barayin daji ne? Ai babu. Ba an bari ma sun yi magana, bincike aka yi kawai an gansu Hausawa ne. Tunda Hausawa ne kuma suna da wannan bindiga ta albarushi. To wannan bindiga kuma suna da license ɗinta. Ka gani ko? To saboda haka ba wannan ba ne. Waɗanda duk aka kashewa a kudancin Najeriya, 'yan arewan da ake kashewa, wai shin laifin me suka yi? Laifin me suka yi? Ai babu.
Yawwa, a ƙarshe Hajiya Naja'atu, akwai abin da ke kawo mai muhimmanci. Wato ya nuna ku 'yan arewa ba ku damu ba in an kawo maganar raba ƙasa, ita ma arewa za ta iya rabuwa kawai a haƙura.
Ban gane ba.
Wato ma'ana masu akwai 'yan Ibo suna cewa a yi Biyafara, Yarbawa suna wasu na cewa a yi Oduwa. Shin idan aka kawo wannan abun aka tattauna, a arewa ba ta tsoron cewa kawai kowa ma ya tafi?
To me arewa tsoron me za ta ji? Kashi fiye da 60 daga cikin 100 na ƙasar, fiye da kashi 60 daga cikin 100 na ƙasar Najeriya, kusan kashi 70 na ƙasar Najeriya arewa ce. Ka gane ko? Ɗaya kenan. Na biyu, ma'adanan da arewa take da shi, da arzikin da ke cikin ƙarƙashin ƙasar arewa ba wanda yake da shi. Na uku, muna da yawan mutane. Wannan guda ukun su ne suke riƙe ƙasa, su ne arzikin ƙasa. Abin da kawai yake cutar arewa shine cewar an ƙi gwamnati ta fito da ma'adanan arewa, a maimakon a fito da shi ake sace shi. Yanzu in ka duba abin da Tinubu ya yi, ya je ya ɗauko France. Mu gwamnatinmu bata fito da ma'adananmu daga gold, cobalt, uranium, mai, ba abin da arzikin da ke ƙarƙashin ƙasa wanda Allah bai ba arewa ba. Amma arewa ta fi kowa zama cikin talauci. Abin da isa kuma saboda waɗannan ma'adanai satar su ake ta bayan gida. Ai dan haka ake kawo duk magana bandits ɗin nan da kake ji, ai ba wani abu ba ne saboda gold ne. Gold ɗin da ma'adanan da ake ɗauka, Turawa suna zuwa sun haɗa kai da 'yan siyasar nan, abin nan aka kawo magana Boko Haram, magana bandits ɗin nan duk ai ba gashi ba. Trump ya zo ya nuna cewar ashe su USAID ɗin ma su ne suka American ce ma ta ƙirƙiro su Boko Haram dan saboda ma'adanan da suke cikin da suke wannan area ɗin. A dinka ɗiban ma'adanai Ba tare da gwamnati ta na la'akari da shi ba, a karkatar da hankalin mutane a zuwa kashe-kashe. Kana gudun ranka, yaushe za ka duba ma'adanan da ake sacewa na gidanka? To abin da ke damuwa, daman mun daɗe muna faɗan wannan, amma alhamdulillah yanzu da Trump ya zo, ai gashi su kansu 'yan majalisar su sun zo sun tabbatar wa da duniya cewar America ce ta kirkiro su Boko Haram ɗin, kuma ita ke sustaining ɗinsu. Haka France yanzu, shi sa Niger ta kore ta, Niger sun samu lafiya, amma Tinubu ya je ya ɗauko mana su, an ba su ikon ɗiban ma'adananmu na arewa kakaf har zuwa shekara 30. To wannan bala'i, to ya za a yi a nan da ba ranar da za arewa za ta samu zaman lafiya? A haɗa mu faɗa akan addini, a haɗa mu ka faɗa akan ƙabila, duk zancen banza. Maganar ita ce a ma'adananmu. To in aka janye ilimi, shine abin da muke ƙoƙari mu fahimtar, hakkin al'umma da ya rataya akan gwamnati shine ba su tsaro, a ba su walwala inda za su walwalarsu, su nemi arzikinsu ba tare da tsangwama ba, kuma a kare musu dukiyoyinsu. Idan gwamnati ta kasa yin wannan, ba ta da amfani, zamanta ya zama haramtaccen zama. Saboda yanzu abin da muke ciki a ƙasar nan ba a komai, kawai lissafi muke ji na cewar an cire triliyan kaza, an cire biliyan kaza, an yi kaza, an karya tattalin arziki, an ce an cire tallafi, an sa mana rayuwa ta zama tafi ƙarfinmu, tafi ƙarfin kowa. To saboda haka ba ta yadda za a samu kwanciyar hankali idan mutane suna cikin wannan bala'i.
Ko da kina ce ƙarshe, Hajiya Naja'atu, yaushe za ki daina rayuwar gwagwarmaya ne ki huta?
Sai na mutu. Neman yanci, neman hakki, kare hakkin al'umma abu ne wanda Allah ya ɗora mana. A matsayina na musulma ba zan daina ba iya middin rayuwata. Na gode.
Yawwa. Shi kenan, Hajiya Naja'atu Muhammad, mun gode ƙwarai da gaske.
Na gode, Nasiru.
Allah ya ba da nasara ga duk abubuwan alheri da aka sa a gaba.
Amin ya rabbi.
Assalamu alaikum.